وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kadai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Na roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, ina roƙonka ka tabbatar da mu kan aqidan sunna. Ya Allah, ka ƙarfafa dugadugan mu kan aqidan sunna. Ubangiji Allah, ka sa mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ya Allah, in lokacin mu ya kai zaka kashe mu, ya Allah, ka kashe mu Ahlus sunna wal jama'a. Ubangiji Allah, muna roƙonka in kiyama ta yi, ya Allah, ka sa mu tashi gabanka Ahlus sunnati wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk lokacin da manzo Allah zai gabatar da karatu sai ya wayar da hankulan sahabbai su gane ba maganan gaskiya sai maganan Allah. Maganan gaskiya ita ce maganan Allah. Malumma masu hikima suka ce man nataka bil qur'ani nataka bil hikmati wal adl. Duk wanda ke magana da alqur'ani to yana magana da hikima. In kana neman mai hikima shine wanda ke magana da alqur'ani. Ke sa da aka ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, malumma suka ce bil hikma wal mau'izati al hasana bi ma'ana al qur'an was sunna. Duk lokacin da mutum zai magana ya ce Allah ya ce, ƙarshen hikima kenan. Duk lokacin da mutum zai magana ya ce qala rasulullah, ƙarshen gaskiya kenan. Karshen gaskiya da ƙarshen hikima. Manzo Allah sira da aminci Allah su tabbata gare shi sai ya jinjina ma Allah, ya tabbatar da cewa maganan gaskiya ita ce maganar Allah. Sannan wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, shiriya mafi alkhairi wanda zai hada ka da iyalanka a tashi kiyama ka samu gidan aljanna ita ce shiriyan Annabi Muhammad. Duk wanda ke kan shiriyan manzon Allah to ya samu alkhairi gaba ɗaya. Shi yasa ina gaya muku ya ku al'umman manzon Allah, abin nan na damuwa kan ya ku al'umman Annabi Muhammad, ya ku Ahlus sunna wal jama'a, samun kanka Ahlus sunna Allah ya gama maka alkhairin duniya da lahira. Ahlus sunna kurun kai dan Ahlus sunna ne, an gama komai, bar waiwayen wani abu kuma ya kare. Duk abin da muke tarawa tun daga shekaru, muna neman shekaru mai yawa, muna neman gidaje mai yawa, muna neman ɗaukaka mai yawa, muna neman kuɗi mai yawa, ƙarshen shi mutuwa. Duk faman da muke yin gafa, ina son in wayi gari, ina son in je America, ina son zama sarki, ina son zama MP, ƙarshe ina zaka mutu a bisa ka. Tamabai Allah, kaga sunna ƙarshen shi gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Shi yasa manzo Allah ce wa khairal hadi hadi Muhammad Sallallahu Alaihi wa sallam, shiriyan manzo Allah ita ce mafi alkhairi. Zaka samu kanka wayayye, ba a wawantar da hankalinka, ba a dimantar da kai, ba maka kaskanci. Duk wanda ke kan sunna wallahi zaka same shi ba wawa ba ne. Sannan za a wayi gari ranar tashi alkiyama dalilin wannan ka samu gidan aljanna.
Sannan manzo Allah ya ce, ina son ku gane, wa sharral umuri muhdathatuha, tafiyan addinin ga mafi sharrin al'amarin gaba ɗaya shine fararrun al'amura, shine bid'a. Ba abin da ke da muni cikin tafiyar mu ga kai bid'a. Kisa yana da ban mamaki kaga waɗansu suna ganin cewa lamarin bid'a ba komai ba ne. Gabanin tafiyan addini bid'a shine mafi muni. Kisa Allah ya kiyaye mu da bid'a. Shi yasa manzo Allah ya ce wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Wani ruwaya ya ce wa kulla dalalatin fin nar. Allah ya kare mu baki ɗaya. Abdullah Ibn Umar, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabiyun wa abuhu sahabi, ko kuma sahabiyun Ibnu sahabi, sahabi dan sahabi, ƴar wansa kuma matan manzo Allah. Shi Abdullahi bin Umar, shi baban shi ne Umar bin Khattab, ‘yar uwansa Hafsa ita ce matan manzon Allah. Shi kuma Abdullahi bin Umar ya tattara duk alherin da kake tunani, Abdullahi bin Umar ya tattara. Malumma ma sun ce in kana son ka san wanda ya fi sanin sunnan manzon Allah, sa'an nan ya fi tabbaka sunnan manzon Allah, ya fi gabatar da sunnan manzon Allah cikin komai cikin rayuwarsa, in ka kai kan Abdullahi bin Umar ka saya. Abdullahi bin Umar shi ya rawaito ga hadisin da za mu yi karatu a cikinsa yau. Wanga hadisin ga Imamul Albani ya fito da hadisin nan, ko Imamul Albani ya fidda hadisin ga cikin littafinsa na Sahihu Ibn Majah, hadisi number 3262. Abdullahi Ibn Umar na ba da labari domin yana daga cikin sahabban da suka zauna gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana daga cikin wanda suka ɗauki karatu direct wurin manzon Allah. Wahayi na sauka daga Allah wurin Jibrilu, Jibrilu na karawa ya zo wurin manzon Allah, Abdullahi Ibn Umar na gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa kaga wannan ba yan cuwa-cuwa ba ne, ba yan cuwa-cuwa ba ne. Shi in ya ce maka manzon Allah ya ce, ya ce ne. Ba wanda zai ce maka bayan 1100 ko bayan 1500 shi ya ce ya ga manzon Allah, ina wai ya kazatan lamana matan. To kaga irin su Shehu Tijani ne. Shi Shehu Tijani babban makaryaci ne. Amma Abdullahi Ibn Umar shi in yana magana ga shiga manzon Allah ne. Ya yi rayuwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi babansa sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana ba mu labari ya ce aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wata rana muna tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, thumma aqbala alaina, sai manzo Allah ya juya ya kalle mu. Faqal, sai manzo Allah ya ce muna, ya mashar al-muhajirin, ya ma'shar al-muhajirin. Aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal, ya ma'shar al-muhajirin, khamsun idha ibtulitum bihin wa a'udhu billahi an tudrikuhun, lam tadhhar al-fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal-awja' allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم، ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا، ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم، وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم شديد. عبد الله بن عمر يتي أقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وترانا منا زوني سي من الله يجويا سي كلمه ya ce muna ya ma'sharal muhajirin, ya ku tattara muhajirin. In an ce almuhajirun, wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina su ake kira muhajirun. Tama bin tambaya nan ga da za mu tambayi malumman hadisi, da manzon Allah ya ce ya ma'sharal muhajirun ko kuma ya ma'sharal muhajirin, ya ku tattara muhajirun, masallacin nan muhajirun ke wurin kawai ko dai akwai ansar? Domin bai yiwa manzo Allah zai yi magana ya ce ya ma'sharal muhajirin, Mutanen Makka kurin ke wurin. Yayi wahala manzo Allah zai magana da sahabbai mutanen Makka ne kawai ko muhajirun ne ba ansar. Sai malama suka ce akwai ansar, amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira muhajirun. Limadha? Maluma suka ce abin da yasa manzon Allah ya kebance muhajirun amma wa'azin na kowa ne, saboda muhajirun bayan manzon Allah su ne jagorori. Muhajirun bayan manzon Allah su ne me? Su ne jagorori. Bai yiwa a yi khalifancin manzon Allah she cikin muhajirun ko Qurayshawa mutanen Makka. Wanga falala ne da Allah ya kebe su da shi. Shi sa in kun tuna bayan mutuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ansar suka kebe za su fi da shugaba bayan mutuwan manzon Allah. Sai wani bawan Allah cikin ansar ya sheko da gudu ya ce ma Abubakar, ga mutanen Madina fa suna zaune za su fidda, suna mitin na fidda jagora, shi sa mu yi sauri, ku yi sauri ku zo. Sai Abubakar ya ce mu riske su. Da suka kai wurin ga sunan ko suna zaune bayan Allah, manzo Allah ya mutu za fi da shugaba. Sheman Abubakar ya tambaye su lafiya, suka ce manzo Allah ya mutu, muna son mu duba mu ga wane ne shugabanmu. Shugabanci bayan Allah in ba ku yi hankali ba shi ke halakar da al'umma. Za ku fi da shugaba? Suka ce eh. Abubakar ya ce a'a, to ya ba ku kira mu ba? Suka ce to mu ne ansar, mu manzo Allah kowa ya bar shi, mu ne ansar, mu za mu fi da shugaba. Shi ce ansar, wallahi wallahi in ana neman falala cikin tafiyan manzon Allah, kun ga ba bai kuke ba, kun wuce inda ake tunani. Lokacin da mutane suka isolating manzon Allah, lokacin da mutane suka bar manzon Allah, lokacin da mutane suka wofintar da Annabi Muhammad, ku kuka ɗauko shi, kuka yi kaza, kuka yi kaza, kuka yi kaza, ya ta yaba su, ya ta yaba su. Ya kamata mutum kana da hikima, kana da wayo. Kaga yana da abin da zai gaya musu, ba shi kan ra'ayinsu. To amma gabanin ya buge ra'ayinsu na, shi ya nuna musu falala. Ya ce kuna da falala kaza, kuna da falala kaza, kuna da falala kaza. Shi hankalinsu ya kwanta da suka zauna sosai. Shi ya ce amma shugabanci ga ba naku ba ne.
Allahu Akbar.
Sa'ad bin Ubada, su wani da wani da wani mutanen Ansar ba naku ba ne. Ya ce sannan kunna son ku gane, wallahi jagorancin bayan manzon Allah in dai ba Quraishi ba, al'arabu la tadinu lakum, Larabawa gaba ne ba wanda zai an samu kun ga kira. Ya ta magana yana jan hadisai, ya ce manzo Allah ya gaya muna wanga al'amari bai yi wa wani ya saya bayan manzon Allah, ya yi jagoranci bayan manzon Allah sai me, sai ba Quraishi. Sannan ansar suka sauka nan da nan aka yi ma Abubakar mubaya'a. Shi yasa maluma suka ce nan ga cikin hadisin ga da manzon Allah ce ya ma'shar al-muhajirin, ya ishara ne a gane jagorancin bayan manzon Allah su Abubakar da Umar da Uthman da Ali bin Abi Talib, su irin su Abdurrahman bin Auf, irin su Abu Ubaidah bin Jarrah, irin su Sa'ad bin Abi Waqqas, su ne jagorori, irin su Muawiyah bin Abi Sufyan. Yace khamsun idza butulitum bihin. Bayan Allah ina roƙonku, musamman talibai da suke cikin mu, ina son ku kawo hankulan ku kusa mu yi nazarin kalmomin hadisin ga. Manzo Allah ce khamsun idza butulitum bihin, akwai wa'ansu abubuwa biyar, wa'ansu abubuwa daidai biyar. In an ce biyar, abubuwa daidai 5. Idza butulitum bihin, in bala'in shi ya sauko kuma ya sauko. In manzo Allah ya ce idza butulitum bi shay, ko a'a in wani ya mutu ya faru, kamar da manzo Allah ya ce ma Zaid bin Haritha da ina ji Abdullah bin Rawaha kenan, sannan kuma da Ja'far bin Abi Talib, ya ce ma Ja'far in ka mutu, Zaid in ka mutu, Ja'far, Ja'far in ka mutu wane ne? Abdullah bin Rawaha. Yana cewa in ka mutu wani ne, kai ma in ka mutu wani ne, in ka mutu wani ne. Umar na zaune. Kun sabi ne bar sabai suka kebanta ga sanin manzo Allah, abin da bar sabai suka yi daban, sun fi mu sani manzo Allah. Da manzo Allah ke cewa in Zaid ya mutu, Shehu Umar ya ce Zaid Allah ya ji kanka. Manzo Allah kuma ya ce Jafar bayan Zaidu kai ne, amma kai ma ka mutu. Umar ya ce kai ma Allah ya ji kanka. Sai manzo Allah ya ce kai ma Jafar bayan ka mutu, Abdullahi ibn Rawaha kai ma in ka mutu. Umar ya ce ku duka Allah ya ji kanku. Wani na zane ce Umar ya kake musu ta'aziyya? Ya ce tun da manzo Allah ce in ka mutu sun mutu.
Allahu Akbar.
In sun mutu, sun mutu. Sabai ba Mutane ne daban, Allah ya halice su musamman ne don rayuwar manzon Allah. Da manzon Allah ce khamsun idza butulitum bihin, abubuwa daidai biyar in bala'in sa ya sauko, in bala'in sa ya sauko, bi ma'ana akwai musibu, bala'i da jarabta biyar ya zo, Allah ya jarabci al'umman gada shi. Amma shi manzo Allah ce wa a'udhu billahi an tudrikuhun, ya ce ya ku al'umma, ya ku sahabbaina, ya ku wa'annan su Abubakar da Umar, a'udhu billah. Kamar manzo Allah ya daga hannu ne ya ce a'udhu billahi, ai asta'izu billah, ya Allah ina roƙonka kai ne Allah, wanga jarabtan ga ka sa in lokacin shi ya kai sahabbaina sun mutu gaba ɗaya. Musiba ne sauko, jarabta ne sauko. Jarabta kuma ana iya alkhairi ne, ana iya kuma sharri ne. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Ana iya jarabta ya zo alkhairi, jarabta ya zo kuma sharri ne. To amma nan ga da Annabi Muhammad ya ce khamsun idza butulitum bihin, shi ya ce wa a'udhu billahi an tudrikuhun. Hadha yadullu ala anna al bala min sharr. Wannan tun da mazala ya nemi sari ya ce Abubakar ina roƙon Allah, Allah ya sa kan wanga al'amari ya zo baka duniya, ku duka sahabbaina ina roƙon Allah kada Allah ya sa wanga al'amari ya kai kuna duniya. Wa a'udhu billah an tudrikuhun. Sahabbai na son su ji menene. Mazala ce bala'i ne guda biyar. Yace lam tadhhari al-fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Manzo Allah ya ce lam tadhhar al-fahishatu fi qaumin qat. Alfasha, alfasha, babban alfasha shine azina. Manzo Allah ce lam tazhar al-fahisha, alfasha ba za ta bayyana cikin al'umma ba hatta yu'linu biha. Ba alfashan ba, zamanin manzo Allah akwai masu alfasha, an wayi gari ana alfasha, amma manzo Allah nan ya hada alfasha da wani abu daban. Yace lam tazhar alfahisha, alfasha ba zai taba bayyana ba hatta yu'linu biha. Masu alfashan bayan suna yi suna boyewa, zina, liwati da mugun aikin da ake yi. Ai da in ana yin zina boyewa ake yi, masu liwati boyewa suke yi, ana iya ma wa'ansu suna mugun aiki amma ba su son a sani. Manzo Allah ya ce ya zo ya kai hatta yu'linu biha, yanzu ba boyewa, ana gasa da shi ne. I'lan hatta yu'linu biha. Alfashan da ya zo ya kai zamani ana zina yanzu ba boyewa, ana liwatin ba boyewa. Kai bayan Allah, mata da su ringa kasiyatun ariyatun mumilat. Mata bayan Allah, da mace in ta yi wani shirin banza ma akwai inda take yi ta ɓoye. Kai bayan Allah, barin ga muku dama matan da muka sani cikin zango, in za ta yi shirin banza ta fara kawo babban hijabi ta sa, in ta bullo wani unguwa da ba san ta ba sai ta bullo wurin. Tamam, manzo Allah ya ce muna hatta yu'linu biha, zamani ya kai zinan yanzu ba ana boyewa ba ne, liwatin ba ana boyewa ba ne, sannan kuma cinkoson maza da mata ba ana boyewa ba ne. Yu'linu biha, suna zina su bayyana, suna liwati su bayyana, suna mugun aiki, maza da mata su gama su, matan wani da mijin wani su gamu, mata su fidda hijabin su, gashi nan mace ta sa riga ya kama ta, ya mase ta, ta hijack mamanta kaman tayin da ya sha iska, ta hijack Mamman. Su mata yana musu kaman ta sa riga ko ta masa Mamman in ya fito haka ba komi ba ne, in kika yi haka ana ganin mammanki. Manzo Allah ya ce fal'anuhunna, ke tsinanna ne. Manzo Allah ya ce in kuka gansu da su ce ku ce musu Allah ya tsine miki. Manzo Allah ya ce fal'anuhunna fa innahunna mal'unat.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ya ce duk macen da kaga ta fito da alfasha, ta fito tsirara, ga kirjinta waje, ta sa kaya ya mase ta, ta sa trouser ya mase ta, ya fidda shefin kataranta, mun gane ko, ya dan wuce wurin duwawunta kadan, wanda ba ta da kunya ga duwawun ya fito, sannan ta buɗe ƙirji, ta sa zinariya, an je wurin aure ta buɗe ƙirji tana wannan. Manzo Allah ce in kun gansu ina roƙon ku, ni manzo Allah nace ku tsine musu don tsinannu ne.
Allahu Akbar.
Bayan da ake wannan kuma manzo Allah ce hatta yu'linu biha, shi a sa kamara, mun gane ko, da sa kamara da mugun aiki in kana yi kana boyewa laifin shi daban, in kana yi kuma kana nuna da mutanen duniya shi ma laifin shi daban. Manzo Allah ce wanda ba yafe musu sam su ne masu mugun aiki kuma suna bayyanawa.
Manzo Allah ce lam tazhar al-fa'ishatu fi qaumin qad hatta yu'linu biha. Sun taru wannan wurin taron nan, sun taru wannan bukin nan, ga maza da mata an sa waƙa, wakan alfasha, ga matan wani, ga mijin wani, wani ma da umman da baban duka sun taru, ana kidi ana rawa, amarya ta sa kaya ya mase ta, har maza ma Allahu akbar. Haka samu ma za yi fato, ka gani mace tana sakiyan maza, nan ga maza, nan maza, tana sakiyansu. Kuma ba ta ɓoye ba fa, an fito an yanka fito an yada. Manzo Allah ce hatta yu'linu biha, za a yi fashin ana yadawa, ana yadawa. Kaga manzo Allah wallahi kowane rana da second da dakika kana kara tabbatarwa ba annabi ne. Sabai lokacin nan suna mamaki, ya za yi barna kuma ana yadawa, yanzu ga shi ne na cikin al'umma. In da su yi shi a kawo mai kamera, ba mai kamera ba fa, kowanne daga ciki tana da foninta, ga mai Facebook tana ya sunan shi live program, sannan ga mai TikTok tana yi, ga mai Snap tana yi, sannan ga mai babban kamera ana ɗaukan mata ana kaza, ana ɗauka ana yi, ana yi, ga mata suna kidi suna rawa suna baza ƙirji, suna baza ƙirji, ba kunya ba tsoron Allah. Muna kallon wannan shebatun zina kuma ya zo. Yanzu zai ba ku mamaki, matan musulmai, mata bayan Allah, wanda na gani kan TikTok, ga na mace fa da na mace sun ɗauki bidiyon su fa suna kiss juna, har na mace ta ɗauki hannunta tana shafa nonon, tana shafa nonon na mace, tana taba ta, hatta yu'linu biha. Wanga hadisin ga lokacin da muke jami'a aka koyar da mu, malamin mu na muna bayani alfasha da za a bayyanar, shi yana ban mamaki ya zai haka. Ranar da na sauka New York 2000 2006, farkon kafa na ya sauka New York kenan. Ina shiga wannan garin nan, aka ɗauko ni da mota, muna tafiya sannu hankali har muka kai gida, muka shiga. Bayan da muka huta kadan, kun san ba kauye ya shauko ya zugo gari, yana Allah le gaga, ina son gari na New York yake. Malam da muka sauko, muna sauka kasa, dare yayi fa wurin ƙarfe 8, amma duk da shi nace a kai ni in je in ga gari. Akwai kani na Sharawi dan malam Basha, shi ce to malam ba damuwa mu je. Muna sauka, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ce wallahi manzo Allah kai gaskiya. Muna sauka stairs da muke saukan nan, stairs nan kuna cewa steps, stairs.
Allahu Akbar.
Ya kamata ana gyaggyara kurakurai ko ba steps ba ne, stairs.
Sise.
Stairs nan shi matattakalan nan muna sauka dab da gefen shi fa shega bature da baturiya ya manna ta da bangon, ya matse ta, yana sumbatan bakinta. She na yi haka, ban taba gani ba.
Allahu Akbar.
Na ce eh, ai gane kun ce kuna siya, doga wanda suka fi ku siya. Haka malam, ba ruwan shi wa ke zuwa, ba ruwan shi ko wane ne. Haka ina kallon su. Kan Sharawi ya ce min malam mu tafi, sheji ya ce min what are you looking at, what the fuck? She ce me kake duba? Na haka ce ta gaba nuri. Yanzu don Allah ni da shi wa zai je ba nuri? Ni da shi wa zai makuwa? Shi hatta yu'linu biha, hatta yu'linu biha. Kaga mace bayan Allah fa ta fidda nonon ta fa wana zafi, panti kurun ta sa, pantin ma gwamnati ya ce ba ta sa ba ya kama ta. Kisa zaka ga suna tafiya cikin sama, suna tafiya sun tutube jikinsu. Wayansu ma gindin beach, in ka je Miami ga daga Florida muna kusa da su, Atlanta muna kusa da su sosai. Zaka je gindin beach nan bayan Allah fa in dare zina suke yi filin wuri. Daga Holland akwai wani wuri da ake cewa ko red light ne, zaka je ka iske bayan Allah, zaka sha mamaki fa. In ka zo shi ka biya kuɗi shi ka shiga wurin, duka lightin nan ja ne. Shi ka zo ka zauna, da porn ana kallo cikin TV, yanzu ba cikin TV ba ne. Shi ka ga ana nan ana kwana da juna, kana kallon su ana kwana da juna, wani ya zo ya shafa ta, ta shafa shi, suna zina kana kallo. In ya burge ka shi ka shiga. Manzo Allah ce hatta yu'linu biha, hatta yu'linu biha. Yanzu ba boyewa. Shebar na tuna da hadisin da manzo Allah ya ce la taqumu as-sa'a illa ala ashrarin nas. Manzo Allah ya ce ba tashin alqiyama kan Israfil ya buga ya busa kafon nan yayi fu, ai tashin kiyama ba kowa duniya she mugaye.
In an ce mugaye wani baka ganewa, bar maka misali ka gane. Mugaye da manzo Allah ke faɗi nan kansu za a yi tashin kiyaman nan. Wato da zo ne in mun namiji ya nemi mace, ba su da lokaci a je gida ko hotel fa, inda ya neme ta wurin zai tube riganta ya kwana da ita. Shi yasa da zo zinan yayi so common, kun gane ko? In ana yi ma kai da mai wucewa ka saba gani, shi yasa ana yi ma baka sana komai kana wucewa ne. Manzo Allah ya ce mutumin kirkin cikin su sosai, ku duba mai kirki, mutumin kirki ustazin cikin su Ahlus sunna, shi zai ce musu, ya ce wani da wance da na ga kuna zinan ga, da ba ku shiga bayan filan ga kaɗan mana, shi ku ci gaba da yi. Eh, mai wazi kenan. Ba su bari bo ku da tunda muna nan gada ku zo ta nan. Manzo Allah ce ana cikin wanga Israfil zai busa kafo, wani ya doki giya ya sa bakinsa, kan ya sauke giya zai samu kansa gaban Allah. Manzo Allah ce lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qat, alfasha ba za ta bayyana ba hatta yu'linu biha. In kuna yin laifin ku ɓoye. Menene i'lan? I'lan shine bayan Allah kana ka ɗauke shi live ana kallo, live ana kallo. Shekaran jiya na ga wani dattijo, mara kunyan dattijo, maza mata sun taru ana kidi ana rawa, ya shiga yana rawan jaraba, yana rawan jaraba, ana mai buki hatta yu'linu biha. Babban mutum. Matan mu ranar Asabar da ranar Lahadin ga titunan Kumashi da titunan Akara, ka sha mamaki bayan Allah. Yanzu kowanne mace zai baka mamaki fa, ku lura da matan nan kansu Facebook nan da TikTok nan da wane ne baki da ta kafa kamaran nan sai ta fara nuna muku nono, da ta je gaba ta je da ta juya, ka sha mamaki. Mutane dubu suna kallo, masu ce mata kin yi kyau, kina da duwawu, duwawunki kaza, hatta yu'linu biha, hatta yu'linu biha, ba boyewa. Shi muka ce da manzo Allah, in aka yi haka me zai faru? Manzo Allah ce da an fara hakan ga illa fasha fihi muta'un, sai Ubangiji Allah ya aiko da annoba, ya aiko da cuta, ya aiko da ciwo. Da kun fara haka shi Allah ce ciwo da ya zo, aljaza'u min jinsil amal. In kaga cuta ya zo maka, in kaga musiba ya zo maka, to wurinka ne. Manzo Allah ce da kun fara wannan, Allah zai aiko da cutan da zai fara deban ku goma goma, dari dari, dubu dubu, ire-iren su HIV, ire-iren su shi ciwon sikirin ga diabetes, ire-iren su cancer, ire-iren su kidney, ire-iren su ciwon hanta. Illa fasha fihi mutta'un, sai Allah ya fara aiko da ciwon mutuwa, domin ku mutanen banza ne, ba abin da ku cancanci sai dai wahalar mutuwa ku koma lahira. Illa fasha fihi mutta'un, sai Ubangiji Allah ya aiko musu da kansa. Mun gane ko? Zai baka mamaki, yaron 20 years, yaron 30 years, yaron 15 years, yaron 17 years ya samu kansa. Ana iya haifi yaro fa nan da nan ka ji wai yaron nan ciwon sikiri na damun shi. Ana zaune kaga wani brain cancer ya same shi. Ana nan kaga wai gashi nan wani na zaune HIV. Ana wasu na saman ciwon mutuwa shine HIV. Ai akwai ciwon da suka fi HIV. Allah ce, manzo Allah ce illa fasha fihi muta'un wal awja' allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Cutan da Allah zai aiko muku da bala'in da Allah zai aiko muku, wallahi mutanen jiya, wayannan al'umman da suka wuce jiya ba su taba sanin shi ba. Da yanzu za su tashe su yi mamaki, sun ce ma Allah, Allah a maida mu mu koma kabarin mu, domin kabari ya fi duniya albarka. Illa fasha fihi muta'un. وما أصابكم من مصيبة، وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. والله إن كان كرنت قرآني شيء كاشا ماماكي الله. Allah ce wa ma asabakum min musiba, duk bala'in da kuka ga ya zo muku, bai yiwa bala'i ta sauko muku, bai yiwa jarabta ta sauko muku, bai yiwa ku shiga cikin kunci. Duk bala'in da kuka gani, Allah ce fa bima kasabat aydikum, ku kuka yi dalilin bala'i. Insha Allah ce ba da duka ma nake kama ku ba, inda zan kama ku da duka, inda zan kama ku da duka ba kyau. Wa ya'fu an kathir, wani manna yafewa. Shi yasa kun ga mu duka da muke zaune, inda Allah zai kama mu kaman za mana lalle daidai wa daida, Yanda kai haka za a kama ka. Billahi al'azim, da ina sayan ga ba mutum guda doron kasa, ba wanda ya cancance zauna doron kasa. Domin dukkan mun ga muna zaune, wallahi in ka ga alfashan wani sai ka yi kuwa. In ka ga alfashan wani sai ka ce ka ashe ni ban komi. Shekaran jiya kana ji wani ya kwana da diyan shi. Wani irin tunani mutum zai har ya kwana da diyan shi. Akwai masu alfashan da wa'in suna kwana da iyayensu. Akwai alfasha mace ta kwanta ta buɗe farajinta, yariyanta na lashe mata. Shi sa Allah ce wa yafu an kathir. In da Allah ce wa yafu an kathirin nan, duk inda kaga Allah ce ya'fu wa yaghfir, bi ma'ana ina rufa asirin yafi. Yanzu haka kowanne yammu akwai asirin da Allah ya rufa maka. Kowanne yammu nan Allah ce ban kama ku da duka ma, inda zan kama ku da duka da ba kyau. Manzo Allah yayi magana ga 1446 years ago. Lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qad hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un. Za je ayi maulidi, ayi shirka, ayi bid'a, mata da maza su ga masu shan wi su sha wi, masu shan koke su sha koke, manyan maluman su na baya, maza da mata, matan aure da maza da samari, ana kidi ana rawa, shehannai na gaba suna zuwa ga alfasha ana bayyana ma duniya. A zuwa wuce kuma suna takama wai su kuma su ne musulmai, su ne masoyin manzon Allah. Lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qad hatta yu'linu biha. Kaga kato fa mace na sirara, kato ya kama ta, ana shiga ma juna, ana gaida mata, ba komi ba ne. Wani ma ya ce ai ba komi ba ne, mu kasan Ghana, ku kasan Ghana, ku kasan Ghana, ku ne Qur'ani da Sunna, ku ne Qur'ani da Sunna. Ana mugun aiki, hankalin kowa kwance. Barin ga muku ba abin da ke ba Allah haushi cikin al'amarin mutane kaman in ana laifin wanda ba su yi su ce mu ba ruwanmu, ku kun fi ba Allah ba haushi, kun fi ba haushi. Sannan manzo Allah ya kuma ce musu sabai, ai na farko kenan. To menene na biyu? Manzo Allah ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce walam yanqusul mikyala wal mizan illa ukhidhu bisinin ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم.
Sallallahu alaihi wasallam.
الله أكبر. من الله ولم ينقصوا المكيال، ما ستو يمودو ين kasuwa azzalimai, kasuwanci ga tauye mudu, ga tauye ma'auni. Ana kasuwa, bayan an je kasuwan nan mu ba mu iya mu sai mu sayar, ko ba mu iya mu je mu siyo mu sayar. She rabi cikin mu suka buɗe kasuwa. In ka je kasuwa ga masu shinkafa, ga masu gero, ga masu maiwa, ga masu masara. To ba su da aiki, su in sun je saya, she su yi fama a cika musu mudu. Shi yana da wayo ƙwarai, she ta masaran ga bai yi ba, wanga na shekaran jiya ne, masaran ga ya kwana, wan sofo masara ne, wan kaza ne, sofo ne, ban san shi kuɗin sabo. She ga ji nawa ne, yace ni ne abin 1000, she ce shi 200 dai sai. Ya ta dabara in an yi ya koma 300, ya ce ni ban sai ba, ba wanda zai sai. Ya yi dabara, ya yi dabara, ya yi dabara, ya tauye hakkin wannan abin. Wurin auna mai kuma ya yi fama da an auna, in wani abu ya fara shiga ya sa hannu yana tarewa. Shi in dai siya abu yana sai shi da kyau, kai ma ya yi tuta da ya kawo cikin kasuwa. Eh, ku yan gari kun mutu. Sai ka ji masaran ga ai kaza ne, wanga ai kaza ne. Shi ya zo ma'aunin nan da mudun nan, sikelin na wurin nama an sa abu an jos sikelin nan, sa'annan kuma nan ga mudun nan kuma an dudduka. Ka je duba duk abin da suke a ku je ku lura cikin kasuwa, duk wani mudun ma'auni, duk kunkun ma'auni, sofin kunko ne ya gaji ya sha duka, yana da wahala ka gan shi sabo. Ni ban taba ganin sabo ba. Ka gan shi sofo ne ya mummulkwade. Mun gane ko ya mulkwade ta kasa gefe, ya mummulkwade yayi in konko ka gan shi yana da lafiya, wanga ya gaji har ya zama gajere. To akwai manufa. She ya auna maka awo guda, amma rabin awo kuma da ka biya kuɗi times 2.
Insha Allah ce wailul lil mutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Sai Allah ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin 'azim.
Allahu Akbar.
Su bayan Allah masu tauye mudu ne, su inda su saya suna sayan shi yadda ya kamata, amma in wurin ya kai wurin sayarwa ka sha mamaki. Shi yasa wani na cewa ai da ƴan mudu ba da ƴan mudu ake ba. Kaga wani ya kai bawon Allah zai zo wurin wani fa ya ce malam abin da dan sayan ga ina roko da bar min shi 800. In ka ce to na yadda 800, shi ce to zan kawo wani. In ya zo na riga in mai shi riga ya zo ka ce mai 2000 ne. To ya za a yi? Ka ce ka cire 1008 ka bani cikin 1008 na, ko kuma cikin 1002 na baka kuma 200, ni na zama 800. Kai kana gefe fa, an ajiye ka gefe, shi aje ayi kasuwancin. Bayan an kare shi zai ce maka abin nan don ni fa an rage. Duk wanda kaga yana kusa da kai yana cewa don ni ne, to cuta ya tashi. Don ni, ai malam don ni ne fa. In ka ji don kai, to kai an kashe ka kenan har an bisa. Mutum da ya zo fa dai sai daga sai injin, shi ya riga ya kai wurin mai injin, ya je ya yi kasuwa da mai injin nan, ya ce ma mai injin nan nawa ne? Mai injin ya ce ina son a ba da 2000. Ya ce wanga ba sun shi 2000, a rage. Shi ya yi kasuwa da shi, nawa da rage? Ya ce 1000 da sai ko 10,000. In ka yadda, shi ya ce to shikenan, ka yadda na yadda. Ya ce to ba damuwa, kawo kuɗi. Ya ce tukunnan zan je in zo da wani danwana, in muka zo kaga 20,000 da ka faɗi nan, faɗi haka nan, ni zan masa in gaya mai 20,000 ne, da mun wuce she in komo, she ka doki 10,000 ka bani. Walam yanqusul mikyala wal mizan. Wannan kasuwanci kenan. Yanzu samari musamman ga kasuwanci halali. Zan haya maka daki, ɗakin nan nawa? She ce ɗakin na a one month duka 3000. A 3000 ya yawa, rage. She ya ce to nawa za a rage? Ce mun baka 2000. She ce to shikenan. Kai mai haye ɗakin nan da ka zo ka ce ka zo da ka haye ɗakin nan, kai kana gefe fa. She ya biyo ka ya zo ya ce maka to wallahi mun je mu yi magana, flatin nan an kiya, an ce she 3000, kuma an ce mai 2000. She 3000. Ya ce eh. To she kasuwancin ga da shi wanga bawan Allah ya ce 3000 na ni na ce mai 3000 ne, amma ni da kai mu kan 2000. Shi yasa in zai karɓi 2 years ne, to kaga akwai nawa? Akwai 1000 1000 1000 1000 1000 1000 na 2 years. Ba 1000 guda ba, 1000 daidai 24. Bayan ai wannan an kare, da ka biya 3000, she zagaya, she a balle shi wanga a bashi 2000, shi kuma dillali ya karɓi nawa? 1000. In ya kare, kai Allah kiyaye. Shi yasa in ka gansu ba su zuwa ko ina, inda suke wurin suke.
Amin.
Kaga bayan yawon ga ai ka san kuɗi mai yawa ne. She kuma ya juya ya ce ma kai da aka ci 1000 ka daidai 24 na, she ya ce maka bani kuɗin aiki na, kuɗin ladan kai ka wanda na yi. She kuma ka cire kuɗi ka bashi. She kuma komo wurin wanda ya haye ɗakin, she ce mai nima ba ni ladan kawo mutum. Ya ci nan, ya ci nan, ya ci nan. Walam yanqusul mikyala wal mizan. Kai manzo Allah, kai gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ake ma wanga? In ka duba wa ake ma wanga, yayin shi, abokin shi. Yana iya yayin shi na Turai fa, yayin shi na neman wani fili a sai. Yayin yayi wahala, yayi wahala, kanin yayi wahala, yar wanta kaga wata ma mace ne, mace ce bayan Allah, tana zuwa tana nesinga, tana irin share share ga, tana share kashi da bolinga, tana tara kuɗin kadan kadan. Sai ta ce yaya a sai min fili. Sai a jaurin sayan filin nan ya ce wallahi an ce filin nan fa 3 billion ne wo. Sai ka ce wallahi yayi hankuri, yi musu magana, ka san ku kuka san gari ku za. Ya ce wallahi na musu magana, lafiya ke dai aiko lafiya. Ashe filin nan 1 billion ne, ya karɓi kanwan shi 3 billion. Walam yanqusul mikyala wal mizan. Danwa yarwa in an kare kuma hajiya kin ga na yi ƙoƙari, yara ba je su ku ba, mata na kuma kaza, ga 2 billion ya masa ki kuma ta aiko $500. Ya kuma je wurin mai filin nan ya ce ni na yi ƙoƙari aka sai filin nan. Shi sa ku lura irin masu aikin ga kaman kifi cikin ruwan rijiya ne.
Walam yanqusul mikyala wal mizan. Sai manzo Allah ce illa muka ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam naqsul mikyal wal mizan me ke faruwa? Malama suka ce naqsul mikyal wal mizan bi ma'ana sariqa, sata. Shi asanti ke cewa yansakronu, shi muke cewa sata da wayo. Sata da wayo aikin mu kenan. Zaka sai moto alaba, alaba zaka sai moto fa, an kawo moton da lafiya sha mai sirara. Sirara ga lightin moto an fifi da light na bundin shi na shi kuma a fitar. Wani ma fi da tai a samu munan tai. Ya zo da lafiyan shi fa, bayan ka sai ka kare shi kaga tayin bai da kyau, shi ce maka ina da tayi, tayin ka no, shi sayar maka. Shi ka ina da fitila, fitilan ka no, shi sayar maka. Walam yanqusul mikyala wal mizan.
Allahu Akbar.
Lightin ka no, lightin ka ne, shi sayar maka, shi sayar maka. Malam zan je karɓi maka visa. Visa nan an ce ana karɓan kuɗi yo, visa ba komai ba ne, ba wani ba ne. Visa fee na $150 ya kare, amma karɓi mutum $10,000. $10,000 a karɓi visa 10,000 nawa dollar. A je a yi a kare. Bayan an kare ma ka biya $10,000, ka zo kana kiran shi bai dokan phone. A kare a ce maka kaza, an yi kaza, ba yi kaza ba, mun je ayi kaza, yan visa nan sun ce kaza. To bai taba gamuwa ma da mai interview ba. Wani mai alfarma ne wanda an yadda da shi ya zo ana bashi visa, shi ke karɓan 10,000 na ma embassy bai karɓan $10,000. Ba embassy duniyan ga musamman na America da ke karɓan $10,000 ya ba da visa. Fraud ne, in aka san ma suna yi, ya shiga sarka shekara 10 ko 20 bai fita.
Allahu Akbar.
To wake bayarwa? Zo ku gwada mana wake karɓa. Connection man shi zai karɓi. In an karbin ma wani a yi tafiyan, wanda aka yi tafiyan da sauƙi, wani ba tafiyan ba kuɗi, wani ba tafiyan ba kuɗi. Ana fama malam ya kawo kuɗi ba kawo kuɗi, a ta dabara, ana dabara, ana dabara, ana dabara. Ƙarshe in wuri ya wuri, in wuri ya wuri, sha ce ba samu ba, yanzu za a biya kuɗin. Ya za a biya kuɗin? Kai ka ba da cash. Yanzu sha fara, da muka karbin nan mu yi kaza, mu yi kaza, ka ba da 10,000, kan a kare ya saura 4,000 ko 6,000. 6,000 kuma in ji Bahaushe ce biyan masiyata. Mai gaskiya kenan. Muminin cikinsu, wanda mumini ba wai muminin gaskiya ba, na cikinsu shine wanda ya karɓi ma za ka tafi. Mutum zai bi Brazil gafa, ya bi Cambodia, ya bi Panama, shi an karɓe shi wurin $12,000. Wanga muna karɓan kuɗin muna ci. Shi manzo Allah ce in kuka yi haka nan kuna cutan ƴan wayanku, kuma kun sabi nake da ban takaici ƴan wayan juna. Wani ma wallahi yana gani yana kallo da connection ya tashi, shi za zo ya ce maka, ya ce Samuddin, Najmuddin, Sani Yakubu, ga wani connection ya taso, baba ya je ya sayar da gidan shi, ana kallo baban da ya sayar gidan shi, a yi canjin dola a bashi ya canye, ba kuɗi ba tafiya ba komai. Me shi kuma na cikin zango kuna zuwa kuna komowa. Na barka da Allah, ya ce ai dama Allah ya yi ni mu ga mu kiyama. Manzo Allah ya ce walam yanqusul mikyala wal mizana, bi ma'ana sata da wayo kenan, tauye mudu kuma da abin da ya dangance shi. Illa ukhidhu bisinin, illa ukhidhu bisinin, ay illa asabahum alqat. Shan Ubangiji Allah ya kawo wuyin rayuwa, tsadar rayuwa, ku shiga cikin kunci. Shi yasa manzo Allah ya bar mun gane formulan wahalar rayuwa shine zaluntan juna. Sai sa ba ko sono da mu sake shugaba, in mu azzaliman juna ne, wallahi mu da wahala kenan har ranar mutuwar mu.
Allahu Akbar.
Kaga wani fa zai nuna maka ce yan finga zalimi ne a sauke shi, ban so yan finga, ban son gwamnatin ga, babban azalimi ne shi. Satan da yake yi yafi na MP, satan da yake yi yafi na MCE. Ya ciwon, ya ciwon, ya ciwon, ya ciwon, ya ciwon, ga munan azzalimai. Kasan Turai, wanda ya karɓi wannan wai zai mai takarda. A zo kasan Turai, bayan an kai kasan Turan nan zaka zo baka da takarda, sai ce to yi aiki da takarda na. In kana aiki da takardan shi nan, kai baka da bank account automatically, you don't have a bank account. Shi yasa automatically wurin aikin kan nan sunanka, in sunanka Sunanka Muhammadu, she ka karɓi takardan Anas. Mun gane ko? Shi yasa wurin aikin nan ba sunanka Muhammadu ba, sunanka Anas. Shi yasa in ka je zaka fara aikin nan, bank account Anas zaka bayar, ID card Anas zaka bayar. Su turawa ba su gane mu, kamar da mu ma ba mu gane su. Misali zan muku, mun gane ko? China wani ya karɓi, dan China ya karɓi kudinka, shekararsa wane ne? Shaka kawo su uku, aka ce nuna guda wa ya karɓi kudinka. Kasan magana ya taso. Nan ga muka ji labari an taba kawo su wani gari cikin kasan Ghana, gaban kira sunan garin, kai ya zo ya zama min masala. Yan China suka dafi yaran budurin garin suna ta musu ciki, suka cike su yaran. She aka zo aka tare su, aka ce ba ku zuwa ku yi ma yara ciki. Shikenan shaka zo yanzu yaran su zo su nuna waya musu ciki. In suka saya she ta rasa waya mata ciki, don sun yi kama da juna, hancin su guda, kwayan idon su guda, guntancin su guda, komin su guda, idon kanana kanana. She rasa. To she sa ba gane mu, kamar da ba mu gane su, su ma ba su ne ba su gane mu. To bayan haka an doki takardan juna ana aiki kasan Turai. Shi yasa in ja ka je wurin aikin nan, kai baka da takarda, bai yiwa ka je ka ce sunanka Muhammadu. In ka ce sunanka Muhammadu, an ce kawo green card ka ko kuma work permit ka, baka da. Shi yasa da na Anas da ka je, misali nike yi. Shi yasa yanzu in kai aikin nan, bank account Anas ciki da asa. Shi yasa kana aiki ana baka kowane week $1000, wurin Anas yake zuwa. Misali na misali da kaina ne, kar wani ya ce an taba shi. Yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa. Shi yasa in weekin nan ya kai, yanzu shi Anas shi zai fidda kuɗin ya me ya baka. Da sunan shi aka yi, amma kai aikin wurin fidda kuɗin shi ce ba damuwa, yanzu tun da ni na yi komi na wu $300, kai naka 700. Zan tambaye ku, duniya wane ne an mai wanga zai ji daɗi? Amma wallahi haka ake yi turayo. A'a, tambayar da muke maka ne, haka ake yi addini ko Turai? Haka ake yi, haka Allah da manzo Allah suka fari ko dai a'a Turai? Da Turai Allah zai maka hisabi gobe kiyama. Da me Allah zai maka hisabi? Da alkitabu was sunna. Shi yasa da yawa kai bayan Allah wanda na ce muku zai karɓi 300 ɗin nan, mumini kenan cikin su, mutumin kirki kenan. Wani she zai ce maka wallahi kuɗin ya zo amma na biya buƙata na, jira na samun baka. Ba inda zaka kai shi, domin inda zaka kai shi na dama ana neman ka wurin. Shi kuma ya sani. Shi ne manzo Allah ya ce in kuka fara zaluntan junanku to ku da wahala kenan. Petro ya je sama, abinci ya je sama, sadar rayuwa. Kowa cikin zangon ya samu matsayi shefar kaga ba. Kun ga muna zargin wa'ansu manya ko? Duk wani cikinmu da ya samu matsayi nan bala'in shi ya fi wanda yake zargin. Wani ya zo ya mai da gwamnati family and friends, kai ma da ka fara no, da ka hau no matanka, yaronka ko abokinka, shan kira malaya ya zo lafiya, malaya ya tuna kana tukan mota yanzu zo ka ta duba min motocin Ghana, kaga abokinka.
Allahu Akbar.
Sai ka ce amu zo tunda kai ke drive shek kana zuwa kana kuma direbobin nan duk abin da ka jiro an sa hannunka. Dole da na kusa za ka yi. Sai ka ji chama mun doki lamarin wane ne duka duk wanda za su je Faransi ana mota duka yana hannunka.
Allahu Akbar.
Family and friends ke. Yanzu da an baka kai da kanka da an baka kanka wayi gari ɗan gidanka sun cika kofanka. Yanzu wayansu kuma na zuwa wurin matanka. Shi yasa haka halin kowa yake. Kowanne daga cikin mun ya samu dama yana tashi da danwan shi ne. Wani ya tashi da baban shi, wani ya tashi da umman shi, wani ya tashi da kanin shi. Kai barin ga muku ba, wa'ansu ma yana tashi da matan shi. Wallahi wa'ansu da yawa azzalimi ya ci kuɗin shi, ya ci na matan shi. Wani ya doki kuɗin shi yana gina gida, ya cinye na matan shi. Kudin matanka ba kudinka ba ne. Annabi Muhammad ya ce in kuna wannan abin nan illa asabahumul qat, yunwa. Yanzu ka je ka duba fa abin da wani abin ma na gani sheban dariya. Sai ka ga dan Najeriya wai yana zagin Tinubu. Dan Najeriya wai yana zagin Tinubu. Mugun aikin da ke cikin Najeriya, wallahi in aka tara mugayen Najeriya ko number 1 billion Tinubu bai zuwa. Mugaye, mugaye, azzalimai. Ba ma arnan ba, musulmai cikin garin musulunci, musulman tsakanin musulman, mu ƙyale arnan, mu ƙyale arnan, zo cikin unguwan musulmai. Don Allah an za mu fito da kasuwancin da muke yi, wallahi ya yi wuya ƙwarai mu sami halali 5%. Ya yi wuya kowa cikinmu.
Wani ma da ka fara da ka ce malam ba ku ne Ahlus sunna ba, ya ce kai don Allah bar mu sunan me nan ba sunna ake yi bo. Samarin sunna ya iya darga, ce ba sunna ake yi ba. Da ka ga ahli samarin sunna ka ce ba ku ne Ahlus sunna, ce don Allah ku bar mu. Ba kai da malam wani don Allah fitar ka, malam bai san abin da ake ciki ba. To amma Allah ya san abin da ake ciki.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ce in kun yi haka nan asabahumul qahtu, wuyan rayuwa, ku da wuyan rayuwa ne, shi yasa ku sake gwamnati bai yi, ku sake bai yi, ku sake bai yi. Kaga yanzu haka Najeriya suna kuwan Tinubu, Niger na kuwan Bazoum, ko ba ka ba? Bazoum ya tafi, ana kuwan Buhari, ba mu yadda Baba Buhari ba wani baba ba ne, aka zazzagi Buhari, Buhari ya tafi. Yanzu Tinubu, Buhari zafi ne, yanzu Tinubu wuta ne, wuta, wuta ana yi kuma bai ji, ba ruwan shi sam, bai saurara, shi bai san ma ana wahala ba. Lafiya me yasa bai sakewa? Tunda ba ku sake rayuwanku ba, rayuwan bai sakewa.
Allahu Akbar.
Cikin mu azzalimai, abin 100 a sayar maka da shi 10,000. Kun cici kudaden juna, kuna zazzaune kan amanonin juna. Karbi ka ajiye, ranan karba she ce ka bani, ya ce eh na baka, ni baka bani ba, na baka, wani ne shaidanka? Shi kenan magana ya kare. Ka kama barawo ka kai shi police station, ko bayan ka kai shi police station ka kare, za a ƙwace maka kuɗi, ana zuwa ana komowa, ana zuwa ana komowa, ana zuwa ana komowa. Ƙarshe bayan ka zo ka iska an sake barawo, an sake barawo, za ka yi magana police station ka shut up, magana ya kare. Kai ka juye barawo yanzu, barawo ya samu police, cikin kuɗin da ka bashi na ya cire karen ya ba police, magana ya kare. Manzo Allah ce in kuna hakan ga rayuwanku zai wahala ƙwarai, ba wanda zai iya sake muku rayuwanku. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce zai tsada abin rayuwan yayi tsada tsada. Ka je ka sai milk 100, kan ka dawo after 2-3 days milkin ya koma 500. Tsadan rayuwa. To muka tambaye manzo Allah wurin wa yake fitowa? Manzo Allah ce wurin ku yake fitowa, tunda ku azzalimai ne, sakayyan ku shine wahalar rayuwa. Shi yasa ba wani mutum da zai sake muku. Kun san da bala'i yake kuma in dai muka yi tunanin ma kamar wani zai iya sake wani, ba wanda zai sake shi Allah.
Allahu Akbar.
Ba wanda zai sake shi wa?
Allah.
Shi Allah. Ba wanda ke sakewa shi Allah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allahu akbar. Manzo Allah ya gaskiya ya ce wa jawri sultani alaihim. In kuka fara zaluntan juna, kowa bai tausayin juna. Mun gane kowane aiki za a saka sata na ciki, kasuwa sata, wurin aune-aune sata, dillalai waɗansu sata, ko ina sata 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 sata. Bayan lafa gwamnati fa zai doke ka aiki, abokinka da ke cikin gwamnati kuna rayuwa da shi tun kuna ƙarami har kuka girma, ka zo ka ce mai ga yaro na ya gama university, don Allah a duba a karɓe shi aiki. Shi ya ce to ba damuwa, na je na yi magana an ce kamar da samu 20,000 ka kawo. Ah, wanda ke neman aiki na zai kawo kuɗi? Ka ba shi kuɗin kuma yana cewa yau gobe, yau gobe, yau gobe, shiru. Manzo Allah ce tun da ku matutan juna ne, shi Allah ya kawo muku shugaba azzalimi, jawri sultan, azzalimin shugaba, ya debi ya debi. Kun ga jagororin ku lura cikin tafiya baki ɗaya tun da aka yi democracy, shugabanninmu sun fi mu kuɗi. Kuma duk wanda zai shiga cikin democracy ba, in kaga an ce democracy sunan sata guda kenan, sunan sata guda mai democracy. Talaka sosai, talakan talaka, talau talau, da ya shiga cikin democracy da ya win shi zama mai kuɗi. Sai sa ku duba Asawasin ga kun ga wanda suke cikin siyasa sun fi kuɗi kuɗi. Don na suke samun kuɗi. Eh, zan muku aiki ne, ku nike ma aiki. To ya kana muna aiki, mu muna talaucewa, kai kana kuɗi.
Na'am. Hujja.
Wani wa kenan tun wai ai naku ne, garin naku ne, namu ne, amma mu gashi yunwa, kai kana jin daɗi. To in ji manzo Allah ya ce ba shugaban za ku duba ba, in kuka ga haka na faruwa ku je ku duba tsakaninku, ku da kanku matucan juna ne, ba ku da amana.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sannan ya kai wani wurin ya ce walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u al-qatra min as-sama' walaula al-baha'imu lam yumtaru. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Na ukun ga abin da ke da ban mamaki cikin na ukun ga shine za kai zamanin da dabba ya fi mutunci wurin Allah da mutum. Dabba, akuya, rago, shanu ya fi daraja wurin Allah da mutane. Me yasa? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Annabi Muhammad ya ce walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u al-qatra min as-sama' walaula al-bahaimu lam yumtaru. Manzo ce lam yamna'u zakata amwalihim, zai kai masu kuɗi ba su ba da zakka. Sam sun ɗauki zakkan nan ganin dama ne. Zakka ba ganin dama ba ne, dole ne zakka. Barin ga muku, ba wai in kaga dama option. Zakka is not optional, zakka is an obligation. Yadda sallah ke wajibi kanka baka da option. Kun gane karatun ko? Haka zakka yake wajibi. Shi yasa in kana da kuɗi, in nisabi ya kai, dole ka bayar. Shi manzo Allah ce lokacin da za ku hana zakka, ba ku ba da zakka, illa muni'ul qatra min as-sama, shi Allah ya hana ruwa sama. Maluma da suke shari'a hadisi gaska ce rashin ba da zakka sannan ko rashin tausaya ma juna, ba alheri. Mutum na da kuɗi cikin gida, amma mutanen gidansa kaga wani malam ya gina gidaje, yana mallakan gidajen 30 billion uku ko fudu, amma gidan shi danginsa akwai wanda yana neman 100 ya ci abinci ba shi. Da yawa da suke zuwa mu taimaka musu fi sabilillah, wallahi sai ka je kaga abin da ke gidajensu. She kankantara, she faman nuna ma 'yan wayen shi shi ke da arziki, ya hau mota, ya sa riga, yaran shi suna alfari, ana zuwa ana komowa, bai da abin da yake nuna ma danginsa she alfari. Wa man yaku za fadlin fayabkhal bi fadlihi ala qaumi yustaghna anhu wa yuzmami. In Allah ya baka ka hana danginka, to ya kai wurin da sun wadata, sun wadata game da barinka, ka zama zargagge. Manzo Allah ya ce wallahi in kuka hana zakka, kuka hana yan wayanku abincin ci, kuka hana sadakoki, ba ku son a taimaka da mutane, illa muni'ul qatra min as-sama, sai an al-qatra bima al-ma da kun hana shi Allah ya hana ku. She manzo Allah ya ce walaula al-baha'im, wallahi in ba don dabbobi ba da ba za a yi ruwan sama ba.
Allahu Akbar.
Shi sa kun ga kuna kulli ana ruwa, manzo Allah ce ba saboda ku ba ne, saboda akuyan gidanka ne. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Annabi Sulaiman an rasa ruwa, babu ruwa, she ya fita za je a yi addu'a Allah ya kawo ruwa. Annabi Sulaiman na takawa da jama'a, yana gaba, jama'a na bayan Annabi Sulaiman. Zai daga hannun shi, sheji ana addu'a. Ko bai yiwa cikin mabiya Annabi Sulaiman wani ya daga hannu. Annabi Sulaiman sheji addu'an nan ba addu'an mutum ba ne, sheji tururuwa ne. Ashe tururuwa ita kuma ta zo ta daga hannunta. Annabi Sulaiman da ya ga tururuwan ta daga hannu, da ya fara jin kalmomin tururuwan, shi ya aje hannun shi kurun yana kallonta, shi ma yana ansa amin. Tururuwan ta ce Allahumma inna khalqun min khalqik. Yawo Allah, ga munan gani nan kiyashi da sauran dabbobi, mu ma halitta ne cikin halittanka. Fala tuhlikna bi dhunubi ibadik. Ya Allah, mutane mugaye ne, masu laifi ne, kaka hana mu ruwa saboda su.
Allahu Akbar.
Annabi Sulaiman ya ce amin, tana ajiyewa shiga ruwa na sauka.
Allahu Akbar.
Dai zo ya kai, wallahi in ba don dabbobi ba Allah bai ba mu ruwan sha. Don Allah in ka samu ruwan saboda dabban garinka, saboda shanu ko kaza ko akuya, kana da amfani? Haka da amfani.
Allah ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce walam yanqudu ahda Allah wa ahda rasuli. Lokacin da mu saba alkawarin Allah, mu saba alkawarin manzon Allah, shirka da bid'a, shirka da bid'a, duk alkawarin da muka yi mun saba. Da mun yi wannan, da mun bar Allah, mun bar manzon Allah, she Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihim aduwwan min ghairihim. Muna barin Allah, muna barin manzon Allah, muna barin sunna, muna kaskanta al'amarin tauhidi, mu kaskanta lamarin sunna, she Allah ya kawo muna makiya su fi mu ƙarfi. Wa akhadhu ba'd ma fi aydihim. Kaga Allah ya tausaya mana ma, za su kwashe rabin abin da ke hannunmu, za su karɓi, Allah ya bar muna saura. Shi yasa duk lokacin da kaga ana tafiya makiyai sun fi musulmai ƙarfi, ba komi ba ne, musulman ba bayan Allah ba ne. Yasa kun ga Palestine ya ba ku mamaki, za wuri 80 years kenan yana hannun arna. Lafiya musulman mu ajiye Israel gefe, mu ajiye Israel gefe, ku auna musulman Palestine, ku duba da mun kare karatu, ku je ku duba na macen Palestine, ku duba rayuwar Palestine. Rawan da suke yi yafi rawan Israel, shan giyansu yafi na Israel, zinansu yafi na Israel, sabon Allahnsu yafi na Israel. Sheikh Tawfik Allah ji kansa.
Amin.
Lokacin da batun Palestine na damu mu, muna nuna hamasa, ranmu na batawa, shi ce ku ba ku sani ba ne. Malami mu Uthaymin ya gaya mana, ya ce Palestine in ba su kama Allah ba, su da wahala kenan ƙarƙashin Israel. Ya za wayi gari bayan Allah over 80 years ba nasara, ko rana guda, ko rana guda ba nasara, ko rana guda ba nasara fa. Lafiya, saboda Palestine na neman irin su Umar bin Khattab, Palestine na neman irin su Salahuddin al-Ayyubi. Salahuddin al-Ayyubi bayan Allah yayi kusan shekara biyu bai dariya, bai dariya bayan Allah, in ma yayi hawaye ran shi ba shi. Shi wani ce malam ya kai shugaban mu baka dariya, ya ce ta yaya zai dariya, ta yaya zai dariya, Palestine na hannun arna.
Allahu Akbar.
Yace bai yi wani dariya, amma wayannan suna rawa, suna kidi, suna shaye-shaye. Je kasan Amerika, ka je kasan Russia, ka je kasan Amerika, ka je ka ga Larabawan da ke wurin Palestine da ke wurin nan, ba ka bambanta su da arna. Wani ya ce a ta yaya za ka da in ku da arna kuka yi daidai, kuka yi daidai, suka yi zina, kuka yi zina, suka sha giya, kuka sha giya, suka sa wando, kuka sa wando, suka ja mamma, kuka ja mamma, suka yi rawa da mata, kuka yi rawa da mata, wa Allah zai taimaka mawa? Bari ga muku magana sai masauki khutba. Za je yaki. She Umar ya fara bin tanti, yana bin khaima khaima, yana duban musulmai me ke faruwa. Ya shiga cikin tentin ga shega ana sallah, liman ya kama yana sallah, alhamdulillahi rabbil alamin, cikin dare mamuna bayansa yana alkunut suna ansawa. She kuma koma sabon tenti, yaga ana sallah ana alkunut, ya koma sabon tenti, ba ana sallah ba ne, kowa na zaune, yana zaune shi kare yana istighfari, wa bil ashari hum yastaghfirun. Tentin duka ana kiran Allah, tentin duka ana sallah. She kai kan tenti guda da ya ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya tak. Da Umar yayi salamu alaikum ya ji shirin, she ya buɗe su duka su yi kwana. She Umar ya ce min hina ya'til adu. Umar ya ce to wa'anga saboda su kurun Allah ya halaka da mu. Kwana suka yi, kwana ba rawa ba, ba zina ba, ba shan giya ba. Umar ya ce, sai aka tambaye Umar kwana suke, ya ce eh, tunda suna kwana, makiyai na kwana, su ma suna kwana, ku barin suna kwana kuna sallah, suna ci abinci kuna mai, kuna azumi, sun tube kun kama kanku.
Allahu Akbar.
Lokacin za ku yi nasara. Kaga wanda ke cewa wallahi Palestine, wallahi Palestine, ya kamata a ƙwace Palestine, je ka duba shi, dan riba ne, yana cin riba. Matan shi ba ta hijabi, wai ya matan ka ba ta hijabi, kai an ya ƙwace Palestine. Ta buɗe ƙirji yanzu, matan Israel ta buɗe ƙirji, matan Palestine ta buɗe ƙirji. In nasarar Allah ya sauka, ruwan zashi, wurin wasan shi. Shi sa Palestine ba ƙwace Palestine shi hannun bayan Allah. Shi sa Salahuddin al-Ayyubi, maluma suka ce batalul badari akharahu Allah li fath Bait al-Maqdis. Salahuddin al-Ayyubi da ya karɓi Bait al-Maqdis, Kai bayan Allah, mu zo makan Umar bin Khattab. Umar bin Khattab, bayan Allah, lokacin nan ba su da bomb, ba bomb, ba B-52, ba wanga sunan shi irin su abin ganna wanda ake zuwa ta saman nan, shi wanda ake aikan nan, dukan su ba sunan, ba play, ba mai saukan gundun bala. Menene yaki da tsoron Allah, takobi da tsoron Allah. Haka suka shiga Falastin malam. Ga Yahudawa sun aje kansu kasa, Umar na takawa, yana takawa, yana taka, ya karɓi hannu ya buɗe Falastin. Salahuddin al-Ayyubi da ya ƙwace Falastin hannun Israel, ya ƙwace Baitul Maqdis hannun Nasara wannan lokacin na bai Allah. Gabani ya ƙwace fa an yi 100 years an ce ba yi kiran sallah ba. Ya baraka buɗe masallacin nan, ana kiran sallah, al'umma musulmi na kuka. Aka yi kuka. Ya aka wayi gari, aka wayi gari da musulmai suka fara shagala irin shagalan Yahudu da Nasara. She Ubangiji Allah ya ce to yanzu mai ƙarfi zai ƙwace. Barin ga muku, kun ga duwal Arabiya yanzu ba inda Israel ta sa kafa ba ta ƙwace. Duk Larabawan da kaga suna zane, Israel bata tanka ba ne, in ta tanka ta ƙwace. Lafiya, saboda ƙasashen Larabawa duka sun shagala, sun shagala. Saudiya na fama ita mata zama Paris, Saudiya na faman ta zama irin New York, tana faman ta zama irin kaza, tana wurin ibada, a wurin shagali, wurin shagali. Akwai shugaban su guda ma matan shi ta ce ta sake shi ba ta auren kuma lafiya, ya je ya zauna, an aiko mata suka yi rawa cikin Riyadh, suka yi rawa cikin Riyadh, ana kidi ana rawa. Wa za ka duba? Qatar. Na je Dubai, Imarat, sai ka sauka Imarat, ba asarin Allah Imarat. Imarat garin na musulmai, mata haka suke sa guntun wando. Za ka shiga hotel kaga ana saukowa, ana shan giya, ana sauka. Shi san za ya shiga ji a Dubai ba wasa ba ne, ba wasa wurin me ba, wurin sallah, wurin ibada, a ba wasa ba, wurin shashanci. Matan mu sun kai garin nan, ka sha mamaki, matan mu sun kai garin nan. Haka haka yan Pakistan da India nake wasa da matan musulmai. Akwai ta taje Dubai ga fa za ta komo fa, ta kawo kaya da yawa lafiya, wani ya shashafa ta ya bata kayan. Ta zo tana karɓan bashi. Kusan namiji shi ne ka buɗe mai to yayi doki gari duka ya baki. Ya ga wannan kabara waje. Wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillah wa yatakhayyaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allah bainahum, illa ja'ala Allah ba'sahum bainahum. Lokacin da shugabanninmu ba batun Allah, ba hukunci da lamarin Allah, sannan kuma wa yatakhayyaru mimma anzala Allah, she mu duba cikin littafi inda ya dace da mu sha aiki da shi. She ga samari sunna na cewa aribin ga ba batun musulunci ba ne, ahli sunna na cewa ba batun musulunci ba ne, samari sunna na cewa ba batun musulunci ba ne. In ba batun musulunci ba ne, batun wane ne? Batun wane ne? Kuna da lokacin da ba batun musulunci ba ne, wallahi ku tuba, in ba ka shi Allah ya biyo ku dai bayan cikin rayuwanku. Ba batun musulunci ba ne, to batun uban wane ne? In ka ce ba batun musulunci, ka san da wa kake kana cewa al'amarin ba batun Allah ba ne. To in ba batun Allah ba ne, batun uban wane ne? Shi yasa in ka ce ba batun Allah ba ne, shi Allah ya baka daidai da kai. Shi Allah ya baka mai daidai da kai. Kai da wahala kenan har ranar mutuwanka. Manzo Allah ce lokacin da za ku bar Allah, ku bar manzon Allah. Muka ce manzo Allah wannan in ya faru me zai faru? Manzo Allah ce da kun ƙyale Allah, sannan kuka bar batun Allah, ba hukunci da Qur'ani, ba hukunci da sunna, sa'annan kuma lokacin da ma za mu yi hukuncin nan, she mu duba inda ya dace da mu, she mu yi aiki da shi, inda bai dace da mu ba she mu ce ba batun Allah da manzo Allah ba ne. Wa yatakhayyaru mimma anzala Allah. Muka ce manzo Allah in ya kai haka me zai faru? Manzo Allah ce ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. She Allah ya aiko muna kiyayya, ba mu son juna. Malam bai son malam, sarki bai son sarki, samari bai son samari, mata da miji in ka gansu kaman Fir'auna da Annabi Musa. Kaji wani arne da aka arna su biyu fa za musu sulhu. Wanga arne ne, wan arne ne, amma sun tashi cikin zango. Shi ana tambayan shi, ya kai me ke gama kai da yayanka? Ya ce yaya nan gani da shi kama Fir'auna ne da Annabi Musa. Fir'auna da Annabi Musa, wai eh, ku kuma ku duka arna ne. To wane ne Fir'auna? Wane ne Annabi Musa? Wai shi ne Annabi Musa, yan shi ne Fir'auna. Kuma duka arna. Kiyayya bayan Allah ba ku gani ba.
Kiyayya yanzu aka zuwa kiyayya, kiyayya zango, kiyayya. Ba mu son juna, yaya bai son yaya, kani bai son yayan shi, yaya kuma bai son kani, mata da miji bayan Allah soyayya ya gama su fa, a daura musu aure wata dai wata biyu zuwa wata na uku kiyayyan su yafi na mutanen duniya. Kiyayya bayan Allah, ba mu son juna. Ana tafiyan Ahlus sunna, limamai ba su son junansu. Kulura yanzu aka da limaman suna su yi fada kamar su kai in suka samu sun soki juna da wuka. Ba ku ga wani lokaci da fara ya tashi ba, ba ganda suke mabiyan suke yi ba. Wani ya ce ka cika zanka, wani ya ce ka cika, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Kiyayya samari ba son juna, masallacin ga bai son masallacin ga, masallacin ga bai son masallacin ga. Yanzu wai za limanci kuma shi fa kiyayya, sarautan kuma shi yana court, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Da mun bar Allah da manzo Allah, kiyayya dai zo, ba son juna.
Allahu Akbar.
Kana dariya da mai shi ya wuce ya gani. Kai wallahi manzo Allah kai gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب، ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.